Ga kanin labaran. A Najeriya ana ci gaba da ganin ɓullar sabbin ƙungiyoyin ta'addanci duk da ƙoƙarin da jami'ai ke yi na yaƙi da matsalar tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da ƙaruwar cin zarafin mata a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. A daidai lokacin da VOA ta yi nasara a gaban kotu, Elon Musk ya sanar da shirin janye jiki daga tafiyar da gwamnatin Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda a Najeriya da ake kira Mamudawa na ci gaba da ƙarfafa kai hare-haren ta'addanci a wasu sassan jihohin ƙasar, musamman jihohin Kwara da Neja, ciki har da wanda suka kai a Lahadin da ta gabata. Wannan dai na nuna yadda ƙungiyoyin ta'addanci ke ƙara ƙarfi a ƙasar a daidai lokacin da gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya ce 'yan ƙasar Mali ne suka kaddamar da hare-haren da aka kai a yankunan jihar a baya-bayan nan, ba 'yan Najeriya ba. Aliya ya bayyana haka ne yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels jiya Talata, inda ya bayyana cewa yanayin maganar maharan da Hausa ya sha bamban da yadda 'yan Najeriya ke magana. Gwamnan ya ce akalla mutane 40 aka kashe yayin har-haren da aka kai a wasu garuruwan jihar, baya ga wasu da dama da harin ya raba da mahallansu. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce an samu ɓullar sabon nau'in cutar polio a ƙananan hukumomi 18 da ke wasu jihohin Najeriya tara, ciki har da Kano. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da gwamnatin Kano ke shirin yi wa dubban yara allurar rigakafin cutar shan inna. Wasu mutane da suka je neman 'yan uwansu da sojojin Mali tare da takwarorin sojojin hayar Rasha na Wagner sun tsere a yankin Sebabogo suka gano gawarwaki da tuni suka soma lalacewa. Mazauna ƙauyukan da dama sun tabbatarwa sashen Hausa na RFI faruwar lamarin, sai dai ba su iya tantance adadin da kuma sunayen mutanen da ake gano gawarwakinsu ba. Tuni gano gawarwakin ya haifar da damuwa a tsakanin al'ummomi yankin, waɗanda suka fara ɗiga ayar tambaya dangane da makomar 'yan uwansu akalla 60 da sojojin Mali tare da takwarorinsu na Wagner suka kama rana 12 ga wannan wata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a watan Fabrairun da ya gabata sama da mutane 1,200 ne aka ci zarafinsu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, alƙaliman da ke nuna ƙaruwar kashi 47 na waɗanda aka samu a watan Janairun wannan shekara. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da rikice-rikice na mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ziyara a Madagascar yau Laraba, inda ake sa ran cimma matsaya kan batun lantarki, aikin dam da kuma fannin makamashi a ƙasar, a ziyara ta farko da wani shugaban ƙasar ta Turai zai kai cikin shekaru 20. Madagascar za ta karɓi bakuncin shugabannin hukumar raya tekun Indiya a taron su karo na biyar, inda ake sa ran mayar da hankali kan sauye-sauye a fannin makamashi. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya ce ƙasa da kashi 1 na al'ummar Madagascar miliyan 30 ne suke samun lantarki, abin da ke kawo tsaiko wajen samar da ruwa. 'Yan sanda a Kenya sun gano wasu garwaki biyu tare da mutane 57 a wata majami'a da ke yammacin ƙasar, a ci gaba da binciken da aka fara shekaru 2 da suka gabata kan wata ƙungiyar asiri da take ɓoye mutane tare da barinsu da yunwa. Sama da gawarwakin mutane 400 aka fito da su daga kabarin da aka binne su a dajin Shakahila a gabashin Kenya, mafi yawan su ƙananan yara, wanda aka gano a shekarar 2023 a wani yanayi da ƙasar ta fuskanci matsalolin asiri mafi muni a tarihi. To kafar VOA ta yi nasara a shari'ar farko kan ƙarar da ta shigar da gwamnatin shugaba Donald Trump game da dakatar da aikinta tare da sallamar ma'aikatanta. Nasarar da ke zuwa a daidai lokacin da attajiri Elon Musk ke sanar da shirin janye jiki daga lamuran gwamnati don mayar da hankali kan kasuwancinsa da ke fuskantar koma baya. Wani alkalin kotun tarayya a birnin Washington na Amurka ya bayar da umarnin sake buɗe ilahirin kafafen yada labaran da ke yada shirye-shiryensu zuwa ƙetare, ciki har da Muryar Amurka VOA, bayan da Donald Trump ɗin ya kaddamar da shirin rufe su tun cikin watan Maris na wannan shekara. To an kai gawar Papa Roma cocin St. Peters domin masu makoki su yi bankwana da shi, kuma za a bar gawar na tsawon kwanaki 3 kafin gudanar da jana'izar sa ranar Asabar mai zuwa. Tuni aka fara shirye-shiryen karɓar dubin dubatar mabiya ɗariƙar Katolika da wakilan ƙasashe akalla 100 da za su halarci jana'izar Papa Roma Francis. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya buƙaci Ƙungiyar Hamas ta gaggauta sakin Yahudawan Isra'ila take tsare da su a Gaza. A cewarsa shine babban abin da ke ta'azzara hare-haren da ƙasar ta Yahudu ke ci gaba da kaiwa. Abbas ya faɗi haka ne yayin wani taro a Ramallah, inda ya ce Hamas ce ta baiwa Isra'ila damar aikata ɓarna a zirin Gaza saboda riƙe mata mutane, lamarin da ke yin illa ga Falasɗinawa. Wannan na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a Lebanon. To labaran kenan a halin yanzu. Kai tsaye mana tare da Kamis Sale a cikin shirin kasuwanci, tattalin arziki da dai komai na attajirai.
Hawa'u, barka da yammaci. Bari mu faro da tarayyar Najeriya, inda hukumar hana faskori ta ƙasar, wato custom kenan, ta ce a zangon farko na wannan shekara ta 2025 da muke ciki ta amsa harajin kayayyakin da aka shigo da su cikin ƙasar da ya kai zambar 1 da miliyan 700,000, wato tiriliyan 1 kenan da miliyan 700,000. Wannan alkaluma dai sun nuna cewar hukumar ta samu ƙarin naira biliyan 106 da miliyan 500 daga cikin adadin da aka sa ran za ta tara a zangon farko na wannan shekarar, kuma ya nuna samuwar ƙaruwar kashi 29.96 na kuɗaɗen da ta tara irin wannan zango na shekarar da ta gabata. Shugaban hukumar ta kwastam a Najeriya dai, Adewale Adeniyi ne dai ya bayyana hakan a Abuja, inda ya ce wannan manuniya ce da ke tabbatar da cewar za su iya samar da naira tiriliyan 6 da miliyan 500,000 da ake son su tara a wannan shekarar da muke ciki. To duk da daga Najeriya, asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar a samu hauhawan farashi a Najeriya da kashi 37 a shekara mai zuwa. Hakanan asusun na IMF ya ce akwai yiwuwar tattalin arzikin Najeriya ya samu koma baya a wannan shekara da muke ciki, la'akari da yadda ake fuskantar faduwar farashin mai a kasuwannin duniya, lamarin da zai haifar da tarnaƙi da kuma daidaito da ci gaban tattalin arziki a ƙasar. Tuni dai wannan hasashe na IMF ya haifar da cece kuce a ɓangaren masana tattalin arziki a ƙasar, inda wasu ke ganin ma matsalar za ta iya zarce hakan. Dama can kafin wannan lokaci ita wato ana ganin an samu saukan farashin kaya a watan Fabrairu, amma kuma hasashe ko in ce alkalman da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBC ta fitar a watan da ya gabata ya nuna NBS ya nuna an fara samun tashin farashin kayan masarufi a ƙasar.
NBS kenan.
To daga Najeriya bari mu je cacan baka da ake, ko in ce rikicin tattalin arziki a duniya, inda shugaba Xi Jinping na China ya ce yaƙin tattalin arziki da na haraji da ke faruwa a duniya a yanzu haka na haifar da koma baya ga tattalin arziki. A lokacin da ya karɓi bakuncin takwaransa na Azerbaijan Ilham Aliyev, ya ce a shirye suke su yi aiki tare da wannan ƙasa domin ganin sun bunƙasa tattalin arzikinsu. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da China ke cewa ƙofofinta a buɗe suke don tattaunawa da Amurka don cimma matsaya kan yadda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ke laftawa junansu haraji a yanzu, bayan da shugaba Donald Trump yake wato ya ce akwai yiwuwar su sake hawa kan teburin tattaunawa tsakaninsa da China don a janye mata wasu wato haraje da aka lafta mata.
To ai ka san dama ana ganin cewa yaƙin fa na manyan ƙasashen ne guda biyu, da China da Amurka. To ina ganin ka misali za mu dakatar da kai anan.
To na gode.
RFI.
Masana tsaro a Najeriya na ci gaba da gargaɗi akan kiraye-kirayen da wasu mutane ke yi na cewar a bar jama'a su dinga kare kawunansu daga hararen 'yan bindiga. Wannan ya biyo bayan ikirarin tsohon ministan tsaro Janar TY Danjuma a ƙarshen makon da ya gabata. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto a kai.
Gargaɗin na masana na zuwa ne sakamakon yawaitan kiraye-kirayen da ake yi na neman a bar talakawa su kare kansu daga mahara da suka addabi sassan ƙasar. Kiran baya-bayan nan shine wanda tsohon shugaban hafsan sojin Najeriya Janar TY Danjuma mai ritaya ya yi, sai kuma wasu ƙungiyoyi da kuma gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang.
To ko menene illar baiwa kai kariya da masana tsaro ke yi wa gwamnati gargaɗi a kai? Manjo Muhammad Bashar Galma mai ritaya masanin tsaro ne.
An riga yanzu nan wannan muskilan nan da ke faruwa a nan ƙasar, ƙaramin misali na abu da ke faruwa a Benue da Plateau. An riga an ce ga waɗansu wanda yake an yi identify nasu suke wannan abu. Kana tsammani idan kowa ya je aka ce kowa ya ɗauki bindiga, ba an ce mutane wanda suka ɗauki bindiga nan su je su rama, ko kuma sun ga irin wayannan mutane ko suna da hannunsu a ciki na daɗin ko babu hannunsu a ciki su far musu ba? Ba mu kai wannan waye wanda mutane suke tsammani ba kamar na ƙasashen Amerika da suwaye da suwaye, ko su gashi na ai abun ya zama musu mushkila. Abun da ake tsoro kenan.
Mazauna yankunan da aka taɓa baiwa damar kare kansu irin yankin Zuru na jihar Kebbi sun bayyana yadda a wani ɓangare hakan ya dagula matsalar ta tsaro. Malam Salihu Muhammad daga garin Bena ga abin da ya ce.
Akwai sa kai wanda aka tashi nan Zuru Emirates, wadda a sanadiyyar wannan sa ta fara kawo magana kabilanci da kuma addini ga yankin. To kaga duk irin waɗanda abubuwa idan za a ƙyale mutane su ce su je su kare kansu, to matsaloli suke jawowa.
Shi ma Mahmud Sale daga yankin Ƙauren Namodan jihar Zamfara cewa ya yi.
To gaskiya wannan kira-kira da ake na baiwa al'umma dama su kare kawunan su, gaskiya yana ƙara fitowa da gaza hukumomi ne waɗanda suke da alhakin su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Domin idan aka ce a baiwa al'umma dama su kare kawunan su, to kenan ya kasance babu doka da oda.
Sai dai duk da illolin da aka bayyana ke tattare da baiwa al'umma damar kare kansu, Manjo Bashir Galma ya bayyana cewa a wani ƙaulin hakan na da alfanu.
Abokin gaba ya zo farma kana gidanka a muhallinka, a zo da maka da daddare ko wani abu, kana iya kare kanka ya bada wannan permission din, ba wai kana zaton wani shine abokin gaba ba. So ni kiran da zan yi ma shugaban kasa, ba wai ya tara wa'annan service chiefs ba ne ko lokaci, a binciki me yayi umul abaisun na irin wannan abu da ke faruwa Plateau da Benue ɗin nan.
Galibin 'yan Najeriya da na ji daga gare su sun bayyana goyon bayan kan wannan kira.
Sunana Abubakar S. Rabi'u. Ya kamata a ce su ba mu dama mu ma mu kare kanmu, saboda abu ne tun muna jin abun a nesa, yau hatta kai ga abun gashi ya zo cikin gidanmu.
Sunana Bashir Ibrahim Matazu. Gaskiya yanayin tsaro a ƙasar nan ya shiga wani hali. Mutanen da suke cikin ƙauyuka su kaɗai suka san halin da suke ciki. Don haka magana kowa ya tashi ya kare kansa gaskiya ya kamata.
Sunana Isagiya Okanwa. Yanayi da ake ciki na rashin tsaro, ko da a ce an kawo jami'an tsaro su kare lafiyar mutane, wallahi ba sa iya karewa. Saboda haka a ba mutane dama kawai su kare kansu.
Ko a shekarar 2024 ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta bayyana buƙatar wayar da kan jama'a kan muhimmancin kare kai daga 'yan bindiga biyo bayan tsanantar kashe-kashe a yankin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Yanzu kuma sai shirin rayuwa.
Ranar 23 ga watan Afrilun kowace shekara ita ce ranar da Hukumar Ilimi da Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ware a matsayin ranar littafi ta duniya. Kuma an samar da wannan rana ce domin inganta ilimi tare da ƙarfafa karatun littafai a duniya, bisa la'akari da aka yi da irin mahimmancin da karanta littafi ke da shi wurin inganta tunanin ɗan adam. Rana ce dai da ake bikinta a kusan dukkanin ƙasashen duniya tun baya aka samar da ita a 1995. Ana amfani da wannan rana wurin ƙarfafa karatun littafai don ƙara wa marubuta ƙwarin gwiwa. Kana masana kan yi amfani da wannan dama wurin wayar da kan al'umma dangane da gudunmawar da marubuta da mawallafa ke bayarwa a wurin inganta ilimi. Shirin Rayuwata a wannan rana zai yi duba ne akan irin rawar da karatun littafai ga mata ke bayarwa wurin sauyawa tare da inganta tunaninsu. Bakinmu sun hada da Hajiya Mairo Muhammad Mudi, marubuciyar littafai daga Suleja a jihar Neja, sai kuma Malam Abubakar Abba Yakubu, manazarcin littafai daga jihar Filato ta Najeriya. Amma kafin nan ga rahoton da wakilinmu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana.
Rayuwata. Mata da dama ne suka bayyana yadda suka samu kyakkyawar sauyi a rayuwarsu ta dalilin karanta littattafai da marubuta da mawallafa ke samarwa. Sadiq Mustapha manazarcin littattafai ne da ya bayyana irin gudunmawar da littafi ke bayarwa a rayuwar ɗan adam.
Karatu da ka gani shine abin da ke buɗe ido, don komai da mutum ke so ya yi an riga an sa a cikin takardu. So za ka gan cewa ko abin da kake so ka yi a duniya sai ka same shi da sauƙi.
Adama Lami Yusuf guda ce daga cikin mata da littafi ya sauya tunaninsu.
Ya inganta tunanina wajen.
Sanin menene ma ya cancanta, kama daga abokanai, daga sutura, daga abin da ya kamata in kalla ko abin da ya kamata in ji, sannan kuma idan na shiga ƙalubale ya za a yi in warware.
Ita ma Aisha Abdullahi Yabo cewa ta yi.
Na ƙara fahimtar rayuwa, musamman fannin zamantakewa, da kuma ƙara fahimtar muhimmancin haƙuri a cikin rayuwa.
Ita kuwa Hassana Labaran ɗan Larabawa, wadda take marubuciya, ga abin da ta ce.
Zan iya cewa dai karanta littattafai gaskiya kusan shine tushen da yasa na zama marubuciya.
Marubuciya Aisha Sani Abdullahi ta bayyana littafi a matsayin hanya mafi sauƙi na isar da saƙo.
Gaskiya littafi hanya ne mafi sauƙi da zai baka ikon isar da saƙo har ya je wajen da ƙafafunka ba su taɓa takawa ba.
Wani abu da mutane ba su sani ba shine yadda ake samun kuɗi da karanta littafi. Akan wannan, matashiya Maryam Shehu, da a yanzu haka ta shirya wani taron baje kolin littattafai a Zaria, ta sha alwashin horar da 'yan uwanta mata.
Ina son insha Allah bayan Zazzau Books and Art Festival in organizing workshops akan yanda mutane za su samu su yi amfani da ilimin da suka koya a cikin littattafai su samu kuɗi.
Albarkacin wannan rana ta littafi ta duniya, an yi kira ga dukkan jama'a, ba iya mata kawai ba, da su ƙara rungumar karanta littafi domin amfanuwa da tarin ilimin da ke cikinsa.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Hajiya Mairo Muhammad Mudi, marubuciyar littattafai daga Suleja ta jihar Neja a Najeriya.
Tun ina primary school, mahaifina in ya fita, yawanci tsaraban da yake kawo min shine tsaraban littattafai. Allah ya ji kanshi da gafara. Ni kuma sai na kwaɗaitu da karatu. Tun yana saya min, ni na zo ma ina sai da kaina.
Shin kina ganin littafi a matsayin wani abu wanda yake sauya tunanin ya mace?
Tabbas yana yi. Gani misali, ai yana gaya maka, ni a matsayina na marubuciya ta karance karance ne ma ya sauya min tunanina, har na zo nake ganin wasu buri na zan iya cika buri. Da na karanta littafi nakan samu ƙarfin gwiwa, sai ga idan wannan ya yi ko wacce nan ita ma ta yi, me zai hana ni Maryama ba zan iya yi ba? Zan yi. So farkon littafi na da ne shine Turan Gini. A Turan Gini ina sha'awar in ga mata suna zuwa makaranta. To ina wanda suka rasa dama na zuwa karatu, me ya kamata su yi? A Turan Gini sai na yi rubutu yadda mace tana gidan mijinta za ta iya zuwa ta koyi karatu da jahilci, sannan ta dage akan cewa 'ya'yanta su yi karatu.
Me abu guda ɗaya da za a iya cewa ko marubuta kuke amfana da rubutunku? Shin kuɗi ne ko kuma menene?
Gaskiya idan mutum yana son ya yi rubutu don ya yi kuɗi ne tun ma a nan ƙasar, to karin ma ya fara. Domin babu kuɗi a rubutu. Ban dai san wasu killa suna samu ba gaskiya.
Wani kira zaki ga 'yan uwanki mata?
Waɗanda suke da sha'awar rubutu amma suna ganin wani abu yana hana su ko su ga kamar ba za su iya ba, za ki iya. Nakan ce wa duk wanda yake da sha'awar rubutu ya zo ya tambaye ni ya ce ta ya zai fara, na ce fara da ta ko ina kawai, ɗauki fefan ki da biro, rubuta duk abin da ya zo kanki. Sannan kuma dole ne in yi kira ga kowa da kowa ya rungumi karatu. Kowa zai iya yi, ko kana da zaka iya rubutu ko ba za kana da sha'awa, dole ne ya kasance mu zama masu karatu, sai dai mu yi karatu masu tsafta.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Malam Abubakar Abba Yakubu, manazarcin littattafai daga jihar Filato a Najeriya.
Wato shi littafi wani manhaja ne ta rayuwar ɗan adam. Ba ga rayuwar mace kaɗai ba, littafi yana koyar da ilimi, yana kuma buɗewa mai karatu ido ya san abubuwan da da bai san su ba, ya san yadda zai yi rayuwa, ya san yadda zai tunkari ƙalubalen rayuwarsa da kuma yadda zai yi sabbin abubuwa ko zai ƙirƙiro wasu sabbin abubuwa da dabaru na hanyoyin cimma burikansa. Don haka za mu iya cewa mata suna amfanuwa sosai da karance-karancen littattafai ta yadda za su san yadda za su inganta rayuwarsu da ilimi na zamantakewar rayuwa da ilimi na kimiyya da fasaha.
Amma wani irin littattafai ya kamata mata su fi mai da hankali wurin karantawa?
Babu wani littafi da za a ware a ce wannan shine ya kamata mata su karanta ko kuma wannan ne bai kamata mata su karanta ba. Shi yasa a baya har na baka misali da cewa karatu da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha ma duka idan mace tana da ra'ayi, tana da buƙatar samun ilimi a kai, yana da kyau ta karanta. Da haka banda littattafai na tarihin rayuwa da ake koyon ilimi, akwai littattafai kuma.
Na inganta fasahohi na rayuwa.
A duk lokacin da mace take karanta littafi, me ya kamata ta fi mai da hankali a kai?
Lalle su mai da hankali ga karance-karance na yadda za su inganta rayuwarsu da yadda za su ƙara samun ilimi da gogewa da ƙara samun dabaru na zaman duniya. Lalle ne ya zama cewa duk littafin da suka ɗauka za su karanta, su tabbatar cewa ba su ajiye shi ba sai da suka koyi wasu darussa.
Daga ƙarshe, me kiranka ga mata?
A yayin da duniya ke bikin ranar littafi, kirana ga marubuta na farko shine zama cewa su ƙara dagewa wajen yin rubuce-rubuce masu ma'ana, wajen tunani akan matsalolin da suka shafi ɗan adam da kewayensa, yadda za su yi rubuce-rubuce da za su amfanar da al'umma.
Malam Abubakar Abba Yakubu kenan, manazarcin littafai daga jihar Filato.